'Yar Sadaka, babi na 37. Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya wuce nasa gidan, dare ya yi, wanda suka yi mun gode. Zaro ido Mashkur ya yi ya ce, "Momi haba, don Allah haka fa ake wa kowa idan zai yi aure, shi kenan kuma ni sai ki hana." Sai yanzu Yasmin ta ɗago kai tana satar kallon su. Ta yi sa'a suka haɗa ido da Mashkur, ta yi saurin yi masa gwalo. Kwafa ya yi kamar ƙaramin yaro, yana dire-diren ƙafa ya ce, "Momi kin ganta ko?" Kallon Yasmin Momi ta yi kafin ta ce, "Ni ban ga ta yi komai ba, yarinya ko kallon ka ba ta yi ba. To ka ga ni bara na je da kaina na gaya musu, don ba baku Yasmin zan yi ba a to." "A'a Momi zan je." Har ya fita ya jiyo yana cewa, "Ke kuma ki yi sauri ki ci, ni barci nake ji." Dariya kawai Momi ta yi ta fara zuba mata abinci. Farfesun kifi ne da dankali, sai kunun madara. Tana zubawa ta ce, "To Yasmin, zauna daidai ki cinye shi duka, ina kallon ki." Cikin murya irin ta mai kuka ta ce, "Momi Allah na ci abinci kuma na ƙoshi." Momi bata kuma magana ba, ta tashi ta koma kusa da ita. Cokali ta ɗauka ta ɗibi abincin ta kai wa Yasmin bakinta. Sunƙe kai Yasmin ta yi tana jin kunya. Momi ta ce, "Ɗagowa za ki ki ci tunda kin ƙi ci da hannunki." Cike da shagwaɓa Yasmin ta ce, "A'a Momi zan ci."
"Sai kin ansa na hannuna," Momi ta faɗa tana kai mata shi bakinta. Ba yadda Yasmin ta iya haka ta buɗe baki Momi ta zuba mata abincin. Kamar magani haka take jin sa a cikin bakinta, duk da irin daɗin da ya yi. Sai yanzu take jin zafin rabuwa da iyayenta. Ashe haka rabuwa da iyaye yake? Ka tafi gidan aure? Hawaye ne masu zafi suka fara zuba a fuskarta. Hannu biyu ta sa tana gogewa. Da ido Momi ta bi ta tana mamakin yacce take kuka a daidai wannan lokacin. Duk da ita shaida ce a kan irin soyayyar da suke wa juna ita da Mashkur. Hannu Momi ta sa ta cire nata hannun ta riƙa goge mata hawayen da nata, kafin a hankali ta kira sunanta. Cikin natsuwa Yasmin ta amsa kanta a ƙasa. Momi ta ce, "Yasmin, me yasa kike kuka? Ko mu ne ba ki son zama da mu? Ko kuma wani abu aka yi miki?" Girgiza kai Yasmin ta yi bakinta na rawa ta ce, "Momi, Daddy, Daddy na nake son gani." Dariya ta ba Momi ganin ko kwana Yasmin ba ta yi ba ta fara kiran Daddy. To ma me aka yi da maza? Ita ko za ta so ta ga irin zaman da za a yi tsakanin Yasmin da Mashkur, sabida ta lura gaba ɗayansu 'yan shagwaɓa aka haɗa. Tsaki ta yi da ta tuna da Najla, ta tuna da irin tata shagwaɓar, sai kuma ta kawar da tunaninta, ta fara rarrashin Yasmin har ta yi shiru. Maryam Momi ta kira ta kwashe kayan abincin. Maryam na fita Momi ta kira Anty Latifa. "Latifa zo mana, ko har kin fara barci?" Latifa da barci ya fara ɗauka ta ji kiran Momi, kamar a mafarki. Da ƙyar ta iya tashi ta shiga ɗakin tana hamma. "Momi kira na kike?" Ta faɗa tana zama kusa da Yasmin. "A'a mana, ke da aka kira ina kika ga ta zama? Tashi za ki ki kai Yasmin ɗakin baya ta kwanta. Na ga ba jin daɗi take ba. Idan Allah ya kai mu da safe sai Auta ya ɗauke ta su tafi." Zaro ido Latifa ta yi ta ce, "Haba Momi, Mashkur fa jira yake yi ku gama ya ɗauki matarsa." Cikin faɗa Momi ta ce, "To ni ga abin da na ce, za ki kai ta ko ni na kai ta da kaina?" Tashi Latifa ta yi tana dariya ta kama hannun Yasmin. Banda murna babu abin da Yasmin take. Ta bi bayan Latifa. Lafiyayyen gado ne a ɗakin sai 'yar ƙaramar wardrobe da madubi. Buɗe wardrobe Latifa ta yi ta ɗauko rigar barci ta aje a kan gadon. Tana cewa, "Ga shi nan ki sa, sai ki kwanta. Idan kina buƙatar wanka ga toilet." Cike da kunya Yasmin ta ce, "To anty na gode." Latifa na fita Yasmin ta faɗa toilet. Gajiya da jira Mashkur ya yi ya dawo cikin gidan, bayan ya sallami abokansa. Yana zuwa ya ga Momi na shirin rufe ƙofa. Tsayawa ya yi yana sosa kai. Fuska a tsuke Momi ta ce, "Yaya Auta, lafiya na ganka cikin dare? Dama baka tafi ka kwanta ba?" Ta jera masa wannan tambayoyin. Kamar ba zai amsa mata ba ya ga za ta rufe ƙofar sai ya yi saurin cewa, "Momi Yasmin fa?" "Ta yi barci, kai ma ka wuce dare ya yi." Ba ta jira amsarsa ba ta rufe ƙofar ta tana mita. Ni ko na ce ikon Allah. Da Momi ta damu da Auta bai da lafiya, yanzu kuma ya yi aure an ƙwace matar. Kamar ya yi kuka haka ya ji. Ya daɗe tsaye a ƙofar kafin ya dawo falo. Zama ya yi yana ta zabga uban tsaki. Ganin hakan ba mai yiwuwa ba ne ya tashi yana duba dukkan ɗakin da ke gidan. Yana Allah-Allah ya ga ɗakin da amaryarsa take, don yau ya ci alwashin sai ya kwana da matarsa. Gudu Najla take tana haki a haka har ta zo bakin gate. Mujahid ne ya daka musu tsawa.
Yana gudu yana cewa, "Kada ka buɗe mata ƙofa, wallahi idan ta ɓata kai ma sai na ɓatar da kai." Musa na jin haka ya tashi da sauri ya koma bakin gate tare da riƙe gate ɗin gam da hannunsa. Tsaye Najila ta yi tana kuka. A haka Mujahid ya ƙaraso inda take. Bai yi mata magana ba ya fara janta yana son mai da ita ciki. Cike da tsiwa Najila take ƙoƙarin fisgewa tana cewa, "Ka sake ni na tafi, ba na so na haifar ma masifa a cikin gida, domin na tabbata ɗaura wannan auren ba ƙaramar masifa ba ne da tashin hankali." Zazzafar ajiyar zuciya Mujahid ya sauke, yana bin Najila da kallo. Kallonta yake tun daga sama har ƙasa. Bai iya magana ba har sai da Daɗin Aiman ya ƙaraso inda suke. Shi ma ya tsaya yana haki yana kallon su. "Najila, nawa kike? Ke ba ki san aure rahama ba ne? Mai yasa kike kiransa da masifa? Haba Najila ta, wallahi idan kika bar ni mutuwa zan yi. Na tabbata ba zan ƙara moruwa ba. Ki tallafi rayuwata don Allah." Murmushi Najila ta yi ta ce, "Tabbas aure rahama ne, domin shi ya sa na zama haka, har kai ma ka san ni. Da ko a hanya ka gan ni na tabbata ba za ka taɓa sha'awar aurena ba. In dai har kin yarda aure rahama ne Najila, ki amince a ɗaura aurenmu. Najila, ko ba kya so na yaudara ta kika zo yi?" "Ko kusa Yaya Mujahid, ba ni da niyyar yaudarar ka, sai dai aure ne tsakanina da kai a yanzu ba zai taɓa yiwuwa ba." Fisgo ta Mujahid ya yi ya haɗa ta da ƙirjinsa yana cewa, "Taɓa nan Najila, taɓa ki ji yacce zuciyata take harbawa, kamar za ta bar gangar jikina. Najila, ki taimaka a ɗaura aurenmu yanzu don Allah ki ceto rayuwata. Najila, ni maraya ne, ba ni da uwa ba ni da uba. Ban taɓa son wani abu bayan ɗan uwana ba sai ke Najila. Kar ki bari na zauce a kan son ki. Ke tawa ce, babu wanda ya isa ya ƙwace ki ko ya raba ni da ke." Da ƙyar Najila ta iya buɗe baki tana magana, saboda yadda ya shaƙe ta ya manna ta da ƙirjinsa. Ga wani irin zafi da ta ji jikinsa ya ɗauka, ta fara magana. "Ka yi haƙuri Mujahid, ni ma ina son ka." Sai dai matse bakinta Mujahid ya yi yana cewa, "Kar ki ce a'a, kawai ki ce kin amince. Yanzu ke ba ki yi mamakin yacce na zube a gabanki ina roƙonki ki amince ba, duk da ƙarancin shekarunki? Najila, kar ki sa ni a rana don Allah ki ce i." Da sauri Najila ta ce, "A'a, na ce a'a, ka yi haƙuri Mujahid, akwai lokaci." Lu Mujahid ya yi. Daɗin Aiman da ya daskare a tsaye yana sauraron su ya yi saurin tare sa, ya faɗa jikinsa. Da gudu Najila ta yi kansa tana cewa, "Don Allah ka tashi kaji, idan ka mutu ni ma mutuwa zan yi." Nan ta fara fulatanci ta zama kamar mahaukaciya. "Musa, Musa, ba ni ruwa, da sauri, ka ba ni." Da gudu Musa ya ɗauko kwanon ban ruwan fulawa cike da ruwa suka fara zuwa. Mujahid ake zuba mawa, amma a banza, don ko motsawa bai yi ba. Cikin gida ya koma da gudu ya ɗauko makullin mota ya fito. Ƙoƙarin ɗaukar Mujahid yake, Najila da ke riƙe da shi ta birkice ta ƙi sakinsa. Tas tas Daɗin Aiman ya ɗauke ta da mari har guda uku yana cewa, "Ki sake shi na ce don uwarki, kuma ki tabbata idan ɗan uwana ya mutu sai ke ma sai kin bi shi." Daga haka ya sa Mujahid a mota, shi ma ya shiga ya ja ta da mugun gudu ya tafi Standard Hospital da shi. Gudu Daɗin Aiman yake sosai ba na wasa ba, amma duk da haka gani yake yi motar tsaye take. Gaba ɗaya hankalinsa ya gama tashi, musamman idan ya sa hannu a hancin Mujahid ya ji babu numfashi. Allah ne kaɗai ya kai su asibitin lafiya. Suna zuwa likitoci suka shiga ciki da Mujahid. Tsaye Daɗin Aiman ya yi ya rasa inda zai sa rayuwarsa ya ji daɗi. Addu'ar shi ɗaya Mujahid ya tashi, domin ya ɗaukar wa kansa alwashin ɗaukar fansa a kan Najila, muddin shi ma ya rasa gudan jininsa. Likitoci sun yi iya ƙoƙarinsu amma har yanzu Mujahid bai farka ba. Ɗaya daga cikin manyan likitocin ya matsa waje ɗaya yana goge gumi, sai da ya samu natsuwa ya ɗauko wayarsa. Wata namba da aka yi saving da dakta ya kira. Sakan 1 zuwa 2 aka ɗauka. Dakta na ɗauka Dr. Ahmad ya yi saurin cewa, "Likita, don Allah ka zo, muna da patient, mun yi iyakar ƙoƙarinmu a kansa, sai dai har yanzu bai farfaɗo ba, bai yi magana ba." Ya kashe wayar tare da tattare takardun da ke kan tebul. Cikin sauri ya sa gilas ɗinsa ya fita a ofis ɗin. Minti 2 kacal ne ya kai shi inda Mujahid ke kwance. Yana zuwa sauran likitocin suka ba shi wuri. Bai ɗauki lokaci mai tsayi a kansa ba numfashinsa ya dawo. Daidai Mujahid na farkawa ya fara kiran Najila. "Najila, kar ki min haka. Wannan iya shegen naki ya yi yawa. Zuciyana ba za ta iya ɗauka ba. Ki tallafi rayuwata kar zuciyata ta buga." Gajiya Daɗin Aiman ya yi da jira ya shiga cikin ɗakin, saboda jin muryar Mujahid yana kiran wannan yarinyar.
Da a yanzun yake ganin ta fi haɗarin jirgin sama a gurinsa. Yana shiga ɗaya daga cikin likitocin suka ce ya samu ya rarrashe sa ya yi shiru, kuma dole sai an kawo yarinyar da yake kira kafin a san abin yi. Da to Daɗin Aiman ya amsa, ya samu wuri gefen gadon ya zauna, yana ƙarewa ɗan uwansa kallo. Jan jiki Mujahid ya yi ya kwantar da kansa jikinsa yana cewa, "Yaya ka taimaka kada na mutu, wallahi ba zan iya rayuwa ba Najila ba."
Daɗin Aiman bai iya magana ba, sai ma hannu da ya sa ya rufe wa Mujahid baki yana girgiza masa kai. Buɗe idanuwansa Mujahid ya yi yana kallon ɗan uwan nasa da har yanzu ya kasa magana, sai girgiza masa kai yake. Zuciyarsa na dokawa da matsanancin ƙarfi ya ce, "Yaya ka yi magana don Allah, ina Najila?" Juya masa baya Daɗin Aiman ya yi, don a yanzu ya fara gajiya da wannan iskancin da Mujahid ke masa a kan yarinyar da ya tabbata ya haife ta. Ya ce, "Ka ga Mujahid, ka daina yaudarar zuciyarka, ka ajiye maganar Najila, ka ɗauki wata aba ce da ta zo a da kuma ta tafi." Jikin Mujahid na wani kyarma ya ƙanƙame shi, wasu sabbin hawaye na zuba daga cikin idanuwansa, bakinsa na rawa ya fara magana, har haƙoransa na haɗuwa da juna ya ce, "Don girman Allah yaya ka daina gaya min haka, ka kira min ita ko zan samu sauƙin abin da nake ji. Yaya ni ne fa ɗan uwanka da kake nuna wa soyayya da ƙauna, kada ka bari ka rasa ni akan abin da kake da iko a kansa." Ya ƙare maganar zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Rintsa ido Daɗin Aiman ya yi yana sauraron ɗan uwan nashi. Lokaci guda ya tuna amanar da iyayensa suka ɗora a kan shi ta faɗo masa cikin zuciya. Da sauri ya sa hannu ya tallafi fuskar Mujahid, cike da tausayawa ya sanya ƙwayar idonsa cikin nashi, ya zuba masa ido yana kallon zallar soyayyar da ɗan uwan nasa ke wa Najila. Narkewa Mujahid ya yi a jikinsa yana son yin magana, likita ya shigo. A hankali Daɗin Aiman ya janye jikinsa a na Mujahid, ya fita. Yana fita Mujahid ya rufe hannun dakta yana cewa, "Dakta, har yanzu ba su kawo min Najila ba, na san kai ka san abin da nake ji, ka sa baki ko zan samu sauƙi da jin daɗin rayuwa." Murmushi Dr. Ahmad ya yi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, ka sha wannan maganin, an jima kaɗan ita ma za su kawo ta." "Ba na so likita, wanne irin magani ne wannan? Wallahi ba ku da maganin damuwata, Najila ce kaɗai samun sauƙina. Ku daina wahalar da kanku." Nan ya birkice yana surutai. To ganin yacce jikin nasa ya ƙara rikicewa ga zazzaɓi mai zafin gaske da ya ƙara rufe shi ya sa dakta yi masa allurar barci. Minti 2 da yin allurar barci mai nauyi ya ɗauke sa. Lulluɓe sa ya yi ya fito da sauri daga ofis. Yana fita ya kalli Daɗin Aiman, shi ɗin ma kallonsa yake ya ce, "Abdallah, ina so ka je gida ka yi saurin ɗauko yarinyar nan kafin Mujahid ya farka, ko ka sa a kawo ta. Idan ba haka ba to akwai matsala babba." Cike da firgici da tsoro Daɗin Aiman ya dafa kafaɗar Dr. Ahmad ya ce, "Abokina, don Allah ka yi duk yacce za ka yi, kada na rasa ɗan uwana." Shi ma dafa sa ya yi ya ce, "Abdallah, rayuwar ɗan uwanka ba a hannuna take ba, sai dai tana barazanar barinsa, muddin ba a ba shi abin da yake so ba." To ai ni. Da sauri dakta ya katse shi ta hanyar tafiya yana cewa, "Abdallah, ina da aiki da yawa a gabana, ka je kawai a kawo ta, in ya so duk abin da za mu yi a yi daga baya." Dafa kai Daɗin Aiman ya yi tare da buga hannunsa jikin bango, ya daɗe a haka, kafin ya ɗago kansa ya sa hannu cikin aljihun rigarsa, ƙaramar waya ya ɗauka ya kiran lambar Husna. Husna da ke zaune bayan fitarsu ba ta sauka ƙasa ba, ta yi saurin ɗaukar wayar tana cewa, "Hubbina, ina ka tafi tun da ka sauka ba ka dawo ba? Na aika Aiman kiran ka ya dawo yana magana wadda ban gane abin da yake faɗa ba." Katse ta yi ta hanyar cewa, "Ki yi saurin zuwa Standard Hospital yanzu ke da Najila." Gaban Husna na faɗuwa take tambayarsa, "Lafiya Hubbi, me ka je yi asibiti a daidai wannan lokacin?" Husna na ɓata lokaci, ke dai kawai ki zo, ni da Mujahid muna can. Jiki a sanyaye Husna ta ce to. Ta fita a ɗakin da sauri tana kiran Najila. "Najila, kina ina?" Kukan Najila da ke tashi sama-sama Husna ta ji. Nan ta saki salati tare da ɗora hannu a kai tana cewa, "Wayyo Allah na shiga uku, me ke faruwa a gidan nan?" Kwance Najila take a ƙasa, banda birgima da kuka babu abin da take. Tsaye Musa ya yi a kanta yana kallon ikon Allah. A haka Husna ta sauko ta same su. Da sauri ta yi kan Najila tana cewa, "Ƙanwata, ki yi haƙuri, komai ya faru muƙaddari ne daga Allah." Dama neman mai rarrashinta take. Cikin sauri ta tashi tana goge hawayenta. Da ƙyar take magana muryar tana fita ta ce, Anty, Mujahid ne zai mutu, don Allah ki kai ni gurinsa. Tsawa Husna ta daka wa Musa.